Domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, tashar nan tamu da muke wa kirari da Sunna leƙa gidan kowa. Idan Allah ya sa mun leƙo cikin gidanka a daidai wannan lokaci, to fa mun leƙo ne a shirin nan wanda yake tattaunawa akan zaman lafiya. Shiri kacokam wanda hukumar nan ta kula da bunƙasa yankin arewa maso gabas ta ɗauki nauyin kawo shi. Babban buri da fata yadda za a wanzar tare da dawwamar da zaman lafiya a wannan yanki namu da ma ƙasarmu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya dawwamar mana da zaman lafiya. Mai kallo da sauraro, idan ka kasance da wannan shiri kafin wannan, za ka taras muna tattaunawa ne da Imam Umar Shehu Aliyu, malami a masallacin Juma'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan garin Bauchi, wanda ke a sabon gininsu da ke garin Gubi. Sannan kuma wato malami ne a kwalejin ilimi na Adamu Tafawa Balewa da ke garin Kangere a nan jihar Bauchi. Mai kallo da sauraro, muna tattaunawa ne da wannan malami akan abin da ya shafi ibadan nan mai zaman kansa, domin duk abin da Allah ya ce a yi, to yinsa ibada ne. Malamin ya kawo mana nassi cikin Alƙur'ani da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna a fai sulhu, a sasanta, a gyatta, a gyara tsakani. Malamin ya gaya mana ma dama ana zaune, to lalle za a iya samun rashin fahimta, wannan ko da ga mabiya addini ɗaya, ko da masu harshe iri ɗaya, ko da masu siyasa iri ɗaya, ko da wanda suke zaune gida ɗaya, kai ko da miji da mata ma a cikin ɗakin su, wata ran za a samu saɓani. Alluran da zai ɗinke wannan ɓaraka ta saɓani ita ce sulhu. To malamin ya fara kawo mana amfani da ke akwai a cikin wannan ibada ta sulhu. A wancan karo ya kawo mana amfani na ƙarshe inda ya ce sulhu alkhairi ne. Allah ya kira shi da cewa alkhairi ne. Ya numfasa, ya yunƙura zai kawo wata hikima ta gaba, don ya ce akwai su da yawa, har ma muka ce ya dunkule ya faɗi kaɗan, domin abubuwan da muke so ya fito filin suna da yawa, amma kash, sai lokaci ya yi mana. Yanzu da izinin Allah za mu ba shi dama ya sake zaƙulo mana wasu daga cikin amfanoni da ke tattare da wannan ibada ta sulhu. Kafin nan zan juya kai tsaye da in marabci shi wannan baƙo namu. Allah shi gafarta malam, barka da isowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ka ji gabatarwar da na yi.
Na'am.
Watakila daga ɗan gabatarwar da na yi ta iya zamowa matashiya ma inda muka kwana da kai a wancan shirin namu. Muna magana ne akan amfaninnuka da ka iya samuwa ƙarƙashin sulhu. Ka faɗi abu biyu, za ka iya tuna su kafin ɗorawa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu ta wannan gidan talabijin mai albarka, gidan talabijin ta Sunna TV, muna muku lalai marhabin da kasancewa tare da mu cikin wannan shiri, tare da jaddada gaisuwar musulunci gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, muna tare da ku ne a wannan shiri da aka yi wa take da zaman lafiya, shirin da ya samu Tallafi da ɗaukar nauyi daga hukumar nan ta bunƙasa yankin Arewa maso Gabas. Kuma a shirin da ya gabata, shi mai gabatar da shirin ya yi tambaya dangane da hikimomi ko amfanin da ke cikin sulhu a tsakanin al'umma da aka ce wani abu na saɓani ko rashin jituwa ya gindaya tsakaninsu. Mun ambata abubuwa guda biyu daga ciki. Mun ambaci cewar lallai a rashin samuwar sulhu al'amari ne da yake gadar da taɓarɓarewan al'amura da rashin tafiyarsu daidai da ɓarna da fitintunu. Don haka na daga cikin hikimar samuwan sulhun kawar da wancan al'amarin.
Na'am.
Sannan abu na biyu da muka ambata cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci sulhu a matsayin alkhairi, wanda kalmar alkhairi kuma abubuwan da duk za su amfanar da bil'adama sun shiga cikinsu. Don haka na daga cikin hikimar tabbatuwa a kan wannan al'amari na sulhu a duk lokacin da bukatarsa ta taso, cin moriyar wannan alkhairin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata, wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda mun ambata a shirin da ya gabata.
Na'am.
To abu na gaba, 'ya'yan uwa mu sani, malamai suna cewa al-islamu dinul ukhuwati wal wahda wa ta'awuni wa nabadhul furqati wa asbabiha wa ma yu'addi ilaiha.
Na'am.
Addinin Musulunci addini ne na 'yan uwantaka, addini ne na taimakekeniyar juna, addini ne na kawar da kuma nisantar duk abin da zai iya gadar da saɓani da rarrabuwa a tsakanin mabiyan addinin, da duk abin da za a ce ya haddasa rashin haɗin kai da rashin fahimtar juna da rashin jituwa.
Na'am.
Addinin Musulunci baya son wannan a tsakanin mabiyansa. Mun ambaci wannan ne saboda farawa daga cikin gida, domin yanayin yadda aka ginu a cikin gida, alkhairin yakan iya nasuwa zuwa waje.
Na'am. Haka ne.
Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar da umarni cikin littafinsa cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah Maɗaukakin Sarki gaba ɗayanku, wala tafarraqu, kada ku rarraba.
Na'am.
Igiyar Allah a nan ana nufin kalmar la ilaha illallah, wanda by extension wannan kuma yana nufin riko da addinin Musuluncin ɗungurungum. Wala tafarraqu, duk abin da zai gadar da samun rarrabuwar kai da rashin jituwa da samun saɓani, to kada ku yi abin da zai kai ku ko ya bayu zuwa ga faruwarsa a tsakaninku. Malamai suke cewar wannan tarbiyya ne da addinin Musulunci ya gina mabiyansa, wanda idan aka samu wannan tabbatuwar tarbiyyar a tsakaninsu, to duk abin da kuma zai iya bayuwa zuwa ga samun rashin fahimta da samun saɓani da samun fitina da samun rashin zaman lafiya da ma waɗanda ba mabiya addinin Musuluncin ba, to su al'ummar musulmai za su yi ƙoƙari don ganin sun toshe wannan ƙofar.
Na'am.
Saboda tarbiyyar da suka samu a gida tarbiyya ne ainihin na haɗin kai da ƙaunar juna da 'yan uwantaka da toshe ƙofar rarrabuwa da toshe ƙofar ɓarna. Kamar dai yadda Hausawa suke cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To matuƙar musulmi ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'ar, ya tarbiyyantu da wannan tarbiyyar na Musulunci, to a ko'ina ya samu kansa zai bayar da kyakkyawan misali, kyakkyawar abin koyi wajen samun ainihin haɗin kai da taimakekeniyar juna a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso a duk inda yake zaune.
Haka ne. Na'am.
Sannan malamai har ila yau suke cewa wa kama ya islamu ala ma yamtinu ural mahabba, kamar yadda kullum addinin Musulunci yana kwadaitarwa akan abin da zai karfafi ainihin alaƙar soyayya fi ma bainal muslimin, a tsakanin su al'ummar musulman, yadda Musulunci kullum yake karfafan haka, duk abin da zai bayu zuwa ga zai ƙarfafa soyayya da ƙaunar juna tsakanin mabiya addinin Musulunci. To haka nan kuma wa yazilu bawa'ithi shiqaq, sannan da duk abin da zai gusar da duk abin da zai bayu zuwa ga samun saɓani da rashin fahimta tsakanin al'ummar musulmai, addinin Musulunci yana ƙoƙari a kawar da wannan. Fa yahuthuhum ala tasamuhi, don haka addinin Musulunci yana kwaɗaitar da mabiyarsa su ɗabi'antu akan ɗabi'ar yin yafiya wa juna, yin yafiya a tsakaninsu, badalar tadabur, a madadin a ce in abu ya faru An samu abin nan, an samu rashin fahimta, wannan ya juya baya, wannan ya juya baya, a samu rashin jituwa a tsakanin mutum da mutum, ko a tsakanin al'umma da al'umma, ko a tsakanin 'yan ƙungiya kaza da 'yan ƙungiya kaza, ko 'yan unguwa kaza da 'yan unguwa kaza. Addinin Musulunci kullum yana ƙoƙari ne wajen ganin an kawar da faruwar haka a tsakanin ainihin al'ummar musulmai. Sannan wa ala tawasuli badalu taqatu, addinin Musulunci na ƙoƙari wajen al'ummar musulmai su zamo al'umma ne masu sadar da zumuntar junansu, ba masu katse zumunci a tsakaninsu ba. Don haka malamai suke cewa yana daga cikin ƙarin hikimomi da addinin Musulunci ya shar'anta wannan ibadar ta sulhu, ko wannan ɗabi'a da hali na sulhu a tsakanin mabiya addinin Musulunci, saboda ya zamana an samu tabbatuwa da ɗorewa na zumunci, yan uwantaka, ƙaunar juna da taimakekeniyar juna a tsakaninsu. Wanda kuwa duk al'ummar da suka ginu akan waɗannan al'amura guda huɗu suna jin kansu a matsayin 'yan uwan juna ne, suna jin kansu a matsayin suna ƙaunar junansu, suna jin kansu a matsayin cewar za su zamo masu taimakekeniyar juna a tsakaninsu. Sannan suna jin kansu a matsayin cewa wane ya kamata ya sadar da zumuncinsa da wane, ba tare da yin la'akari da shi wanda za a sadar masa da zumuncin nan dan wani gari ne, ko dan wace kabila ce, ko mabiyin wani addini ne, ko duka su yi ƙoƙari su yi abin da zai kyautata zamantakewarsu kamar yadda addinin Musulunci yake so. To ko shakka babu hikimar Musulunci na shar'anta wannan sulhun a tsakani zai abin nan hikimar zai zamo an cimma nasara na samuwarta, kuma rayuwar al'umman za ta kyautata.
To Allah shiga fata malam, ga waɗanda Allah ya sa wannan kiraye-kiraye ta je kunnuwansu, suka ajiye wutar ƙiyayya da gaba ko wutar saɓani da ta horo a tsakaninsu, suka ji yanzu sun amshi wannan kira za su yi sulhu.
Na'am.
Shin yana da wani ƙa'idoji ko sharuɗa wanda da a ɗora su a kai, wanda da su bi don ya zama na an yi sulhu karɓaɓɓe wanda zai gyara zamantakewansu?
To, sharuɗan da malamai suke magana a kansu na sulhu sharuɗa ne waɗanda suke da yawa ƙwarai da gaske.
Na'am.
To amma a cikinsu, kamar yadda kullum kake ƙoƙarin yi mana linzami a shirin saboda yanayin lokaci, sai mu zaɓo waɗanda kamar su ne mafiya muhimmanci, jigajigai cikin abin da ya shafi sharuɗan sulhu.
To. Yawwa, a taƙaice ba. Na'am, na'am. Na'am.
Na farko, malamai suna cewar na daga cikin abin da zai zamo abin lura dangane da sharuɗan sulhu shine waɗanda za a zauna domin tattauna lamarin sulhun da su ya zama waɗanda suka cancanta a zauna da su ne. Ta fuskar ma'ana su zamo mutane ne waɗanda suke baligai, sannan masu hankali, ba 'yan hayaniya da hargowa ba.
Na'am. Na'am. Eh, dan akwai wanda in an kira shi ƙara hura wutan zai yi.
Yawwa, ƙara hura wutan fitina da wutan rikici zai yi.
Eh, ƙwarai kuwa.
To wannan abin na daga cikin sharaɗi na samun nasarar sulhu mai girman gaske.
Na'am. Na'am.
Mutanen da suka cancanta a zauna a kan teburin sulhu da su ta fuskar zamowansu baligai da zamowansu masu hankali, zamowansu masu hangen nesa, zamowansu da sanin hali da ɗabi'ar al'umman da suke wakilta da muhallin da suke zaune.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ma'ana kar a kira wani baƙo wanda bai san ɗabi'u da al'adu da yanayin addinansu a ce.
Wani baƙo. Yawwa, a ce za a zauna da shi domin tattauna matsalar da ta shafi sulhu, to ba hakan akwai tawaya a cimma nasarar abin da ake so a cimma.
Na'am. Mm. Na'am.
To ya zamo wannan yana daga cikin abu abin nan ko sharaɗi mai muhimmanci da za a lura da shi duk lokacin da buƙatar irin haka ya taso.
Mm. Na'am.
Kaga ai kaga ko da ma'aurata ne wanda saɓani kan iya faruwa kamar yadda ka ba da misali ɗazu tsakanin miji da mata da suke zaune ko da yaushe tare a abin nan, ana zaune a gida guda a ɗaki ɗaya, amma wani abu na saɓani zai iya faruwa.
Haka ne. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.
To amma wajen abin da za a ɗauka na matakin sulhu in wani abu ya faru na saɓani tsakaninsu, Allah Maɗaukakin Sarki irin mutanen da ya buƙata su halarci ko su zauna domin tattauna wannan sulhun, ai kaga mutane ne waɗanda suke masana akan al'amarin abin da ya shafi auren da matsalolin ma'aurata.
Mm. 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 Haka ne.
Fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma.
Wa hakaman min ahliha. Mm.
Kaga wannan hakamani din Lallai dole ne ya zamo suna da cikakkiyar masaniya akan matsalolin da ke faruwa a gidan auren su waɗannan ma'auratan.
Mm. Kuma in an sami mai hukunci daga ɓangaren sa da ɓangaren ta, ai burinsu a gyara ne.
Burinsu a ba za su iza wutar rikici ba.
Kaga ba za su iza Ƙwarai kuwa.
To haka ake so kuma kowane irin abu in dai ya faru na sulhu da ake buƙatar a zauna a tattauna domin sulhu, to ya zamo masu irin wannan siffofin na ma'auratar su ake so su halarci ko su wakilci ɓangarorin da za a zauna domin sulhu. Wannan sharaɗi na da muhimmanci ƙwarai da gaske.
To bayan safa.
Sannan bayansa ana buƙatar ya zama in aka zo aka zauna ana so a cimma nasara a sulhu, to ya zamo daga dukkan ɓangarori guda biyu duk wani abin da yake na ƙarya ko mai kama da ƙarya a abin da za a bijiro da shi wajen tattaunawa, to sharaɗi ne sai an kawar da shi. Kar ya zamana a ce ga wakilai sun zo suna wakiltar ɓangare kaza, amma idan aka zo zaman za su bijiro da wasu maganganu waɗanda suke na ƙarya ne don yaba ko kambama ɓangaren da suke wakilta, ko za su bijiro da wasu maganganu waɗanda suke na ƙarya ne don aibanta da zambatan ɗaya ɓangaren da aka zauna domin a yi sulhu a tsakaninsu.
Haka ne.
To wannan yana daga cikin sharaɗi mai muhimmanci wanda ake buƙatar lallai a lura da shi a lokacin zaman sulhu. Sannan na daga cikin abin da ake so a lura da shi ko a kiyaye shi wanda ake ɗaukansa a matsayin sharaɗi ne mai muhimmancin gaske a lokacin zaman sulhu shine duk wani abin da yake ɗaukan ma'anar yaudara na magana ko aiki, to wajibi ne ya zamo an nisance shi kwata-kwata, domin duk abin da aka gina shi a bisa kan yaudara da ha'inci, to bai faya haifar da ɗa mai ido ba, in ji Malam Bahaushe.
A bashi.
Ba a fai samun nasara a cikinsa ba. Don haka dole wajibi ne, sharaɗi ne mai muhimmanci ya zamana duk wani abin da yake na yaudara ko kama da yaudara ya zamo an nisance shi a lokacin da aka ce ana zaman sulhu. Sharuɗan nan suna da yawa, amma waɗannan uku su ne suke zamowa kamar jagorori na duk wani zama da za a yi na sulhu, wanda in aka kiyaye su, in Allah ya yarda, to za su bayi zuwa ga samun cikakkiyar nasara na zaman sulhu.
To Allah shi gafarta malam, wai shi sulhun nan hakkin waye ne? Wani ne zai ga ana barna ya kira sulhu, ko kuma tsakanin mai saɓani da saɓani ma za su iya sulhu da kansu?
To sulhun yana iya zuwa ne matakai-matakai. Hakkin sulhun ko ɗaukan nauyi da jibantan al'amarin sulhun yana iya bijirowa daga ɓangarori daban-daban. Misali, Malam Abubakar, ɓangare na farko, jibantan al'amarin sulhu yana iya bijirowa daga ɓangaren hukumar da take kula da a wasu, ko Allah ya ɗora mata amanar kula da wasu al'umman da suke ƙarƙashinta. Idan al'ummomin guda biyu suka samu saɓani, to ya zamo hukumar da take musu, take mulkansu, ta jagoranci al'amarin sulhuntawa da sasanta tsakaninsu. Kaga a nan hukuma ce, ita ce ta yi aikin da kuma ɗaukan hakkin ya zama na hukuma a lokacin. Akwai lokacin da zai zama ba hukuma ba ce. Idan al'ummar suna da tsari na jagoranci, kamar misali a ce tsarin jagoranci na gargajiya, na sarautar gargajiya, wani lokacin sukan iya yin ɗaukan wannan haƙƙi na sulhunta al'umma da al'umma waɗanda suke ƙarƙashin masarautarsu. Kaga idan haka ya faru, nan yanzu masarauta ce ta ɗauki hakkin jagorantar al'amarin sulhu. Akwai lokacin da wannan hakkin yakan rataya a kan shugabannin addini. Misali a ce limamai a masallatai ko fastoci a coci suna jagorantar wasu al'umma ne kuma suna wakiltar al'umma ne. Idan suka fahimci tsakanin al'umma kaza da al'umma kaza an samu saɓani, to a lokacin ɓangaren jagoranci na addini za su iya ɗaukan wannan hakkin, sai ya zamo su ne suka ɗabbaƙa, su yi sa'ayi, su yi aiki don ganin sun tabbatar da sulhu da samun sasantawa tsakanin mabiyansu.
Malam, sai ya tuna min kamar mu a nan jihar Bauchi.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗi masu sarautu, mu ya yi ƙasa ma har mai anguwa. Da ka samu a anguwa akwai zaurukan da ake kira zauren sulhu.
To ka gani.
Wanda suna warware matsaloli da dama na auratayya, na cinikayya, na bashi, na 'yan wasu rigingimu da ya shiga tsakani.
Masha Allah. To kaga Malam Abubakar, wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kuma tsakani da Allah, Ba ƙaramar nasara ba ce ga al'ummar da duk ya zama na sun ginu akan haka, har aka samu irin waɗannan zauruka a unguwanni da ma sunan zaurukan, zaurukan sulhu.
Ƙwarai, sunansu kenan.
To Malam Abubakar, kaga nan yanzu masu sarauta ne, wasu ɓangare ne na masu sarautar gargajiya suka jibanci aikin, sai suke samar da shi.
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
To Malam Abubakar, yanzu ka kaddara inda babu irin waɗannan zaurukan sulhu, duk waɗannan rigingimun da ake warware su a irin waɗannan zaurukan, ba ta iya da za a tafi kotuna ne ko ofisoshin 'yan sanda.
kotuna ne da Ƙwarai kuwa.
To ka tuna da cunkoson yadda irin waɗannan matsalolin za su yawaita a irin waɗannan wuraren.
Haka ne.
Sannan kuma a ɗabi'a da al'adu irin namu na mutanenmu, musamman a wannan yanki na Arewa maso gabashin Najeriya, mun ginu, mun ɗabi'antu akan cewa duk mutumin da aka ce ya kai abokin hamayyarsa kotu ko ofishin 'yan sanda, to fa koda ya kai shi da manufa na samun maslaha ne da gyaruwan al'amari, to amma shi ya gama nuna masa ƙiyayya kenan.
A gyara ne. Haka ne, zai fahimta.
To amma idan wannan irin zaurukan sulhun ne, sai ga an ɗauki abin an warware shi, an ɗauke shi da sauƙi kuma an warware shi cikin sauƙi.
Da sauƙi. Haka ne.
To kaga ana samun wannan.
Haka ne.
Sannan akwai lokacin da zai zamo ba hukuma ba ce, ba jagororin ɓangaren sarautar gargajiya ba ne, ba ɓangaren jagororin addini ba ne, a'a, a cikin al'umma ne waɗanda suke zaune, ko abokai, aboki da aboki da aboki. Na faɗa guda uku ko? Sai ya zama misali na ukun sai ya fahimci cewar akwai saɓani tsakanin wane da wane.
Haka ne.
To shi sai ya ɗauki wannan hakkin na yin sa'ayi da ƙoƙari domin ganin cewar an samu wannan sulhun da daidaito a tsakaninsu.
Haka ne.
Don haka kaga kenan ya nuna wannan aiki da ɗaukan hakkin sa'ayi da ƙoƙari domin samar da sulhu yakan danganta da yanayi.
To malam, ga wasu da suka samu saɓani a tsakani.
Na'am.
An kuma dace an samu wasu, ko hukuma ne, ko aboki da aboki ka faɗa, ko limamai a masallatai, ko a pastors a churches, sai suka yi kira zuwa ga sulhu. Shin wanda ya amsa na da lada?
Tabbas Malam Abubakar, wanda ya amsa yana da lada.
Na'am.
Domin ai duk abin da muka yi, a musamman yadda muka ɗauko shirin tun daga shiri na farko da shiri na biyu har zuwa wannan shiri da muke yi a makonnin da suka gabata, ai Malam Abubakar ya nuna mana a fili ƙarara cewa sulhun nan umarnin Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Don haka duk wanda kuma aka kiraye shi zuwa ga sulhu ya amsa, to ya bi umarnin Allah ne. Wanda ko duk ya bi umarnin Allah, to yana da lada a wajen Allah.
To malam, muƙaddara an zo ɗin, wai in an zo sulhu kan akan danni wani ne a bi ra'ayin wani, ko koya ne ake abin? Taruwa ne za a yi a ba mu wani haƙuri, ko kuma ya ne ake yi?
To duk lokacin da aka hau teburin sulhu, Malam Abubakar, a taƙaice in an ce sulhu dama dole kowane ɓangare zai haƙura da wasu abubuwa.
To.
Ba ɓangare guda ɗaya ba ne za a danne shi a goyi bayan wani.
Wannan dai taso a nan, wannan dai taso a nan, sai su haɗu a wani sabuwar
sai a haɗu a tsakiya, a wani sabon abin da ake so a ɗora su akai don kyautatuwar zaman lafiya.
To malam, don aka yi hakan sai wani ya ƙi, ka faɗi wanda ya amsa na da lada.
Haka ne.
To wani kuma sai aka yi ya doge ya ƙi.
To duk wanda ya ƙi kuma To duk wanda ya ƙi amsa sulhu shi kuma ya saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ya cancanci fushin Allah Maɗaukakin Sarki, ya cancanci fushi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya cancanci fushi da uƙubar in hukuma ce ta ladabtar da shi.
Ko ma aka kira cin ya ƙi zuwa. Subhanallah. Subhanallah. Na'am.
Domin kaga a tsakanin waɗanda suke muminai, tsakanin al'ummar musulmai, tunda muna magana ne akan mahangar musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah.
Na'am. Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan aka samu wasu ɓangarori na muminai suka samu saɓani, suka samu husuma a tsakaninsu, to ku ɗauki mataki na sasantawa da daidaitawa da sulhunta tsakaninsu. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce idan aka samu wani ɓangare suka amsa sulhu, aka samu ɓangaren kuma da su suka yi tirjiya, suka ƙi su amsa sulhun nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to da ɓangaren da suka amsa sulhu da ku ɓangaren da kuka zo jagororin sulhun, ku haɗu. Allah ya ce faqatilul lati tabghi, ku haɗu ku yaƙi waɗanda suka ƙi amsa sulhun nan. Kaga kenan wannan sun samu dama.
Sunansu ma aka ce tabgi.
Tabgi. Kaga ma'ana Firka ce bagiya waɗanda ta wacce ta zama 'yar ta'adda.
Sun ƙetare iyaka.
Sun ƙetare iyaka. To sai Allah ya ce ku haɗu ku yaƙe su, ku hukunta su, ku ladabtar da su. Hatta tafiya ila amrillah, har sai uƙubar da ladabtar wanda za ku yi musu ya sa sun dawo zuwa ga umarnin Allah. Me umarnin Allah kenan, Malam Bakar?
Na sulhun.
Na sulhun kenan. Kaga wannan yana nuna maka alheri da albarka da yake cikin al'amarin da ya shafi maganan sulhu.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masu kallo da sauraro, muna tare ne da Imam Umar Shehu Aliyu, kuma maganan da muke muna magana ne akan sulhu, bayan doguwar tattaunawa da fito da alkhairin sulhu da kuma bayyana ta ƙarara a fili. Wannan alheri na sulhu ba kaɗai ga mabiya addinin Musulunci ba ne, har sauran masu addinai yin sulhu alkhairi ne. Allah shi gafarta malam. Lokaci ana ta gwada mana yayi. A gurguje malam, ka yi kira mana zuwa ga al'ummata ta arewa maso gabas, kai da ma ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya. Idan matsala ta afku tsakaninmu mu ya mu, ko mu da wasu mabambanta addini ko ƙabila ko siyasa, menene ya kamata su yi?
To a gurguje, kira da zan yi ga al'ummar mu shine mu sani cewar mu mutane ne, ba mala'iku ba. Ko mun ƙi ko mun so, dole za mu iya samun saɓani tsakanin wane da wane ko tsakanin al'umma da al'umma. Amma kiran da muke yi, don Allah, duk lokacin da aka ce wani abu na saɓani ya faru, to mu yi ƙoƙari mu warware matsalar mu mu da kanmu da kanmu.
Ta hanyar zaunawa a tattauna.
Ta yaya ne za mu warware? Ta hanyar zaunawa mu tattauna. Ba abin da za a bi shi ta hanyar abin nan tattaunawa da manufar sulhu face an samu nasarar warware shi.
Insha Allah.
Sannan duk abin da kuma aka ce za a ɗauki matakin da yake kishiyantar haka, abin da yake kishiyantar haka shine kuma barna da ta'addanci da fitina, shi kuma baya warware matsala.
Allah ya tsare mu da ita.
Don haka, don Allah, al'ummar mu, muna kira gare ku da mu gaba ɗaya mu yi ƙoƙari mu yi riko da ɗaukar hanya na sulhu domin warware matsaloli da saɓani da ke faruwa a tsakaninmu a mataki na arewa maso gabashin Najeriya da ma matakin Najeriya gaba ɗaya. Wannan tabbas ita ce hanya ɗaya tilo da za ta warware mana matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa.
Malam, wannan shine turminmu na uku na tattaunawa da kai akan wannan shiri, kuma kamar yadda na sha faɗi a cikin shirin, a wacce ta gayyace ka wannan shiri hukumar nan ne ta bunƙasa arewa maso gabas. A gurguje, kana da wani fata ko addu'an alkhairi gare ta?
Kwarai da gaske, kalmomin da zan ambata na fata da addu'an alkhairi ga wannan hukumar shine Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ƙarfafar su akan ayyuka na alkhairi waɗanda za su dawwamar da samun zaman lafiya da fahimtar juna da kuma bunƙasa wannan yanki na arewa maso gabashin Najeriya, da alherin ya yaɗu ya watsu har ma zuwa ƙasar Najeriya gaba ɗaya.
Masha Allah.
Muna musu addu'ar Allah ya saka musu da mafificin sakamako, Allah ya saka musu da alkhairi.
To Allahumma amin. Malam Umar Shehu Aliyu kenan, babban limamin masallacin Juma'a na sabuwar jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Gubi, wanda muka kasance tare da shi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sauƙi malam lafiya.
Amin.
A madadin shi Malam Umar, ni Abubakar Muhammad Radiya nake cewa da izinin Allah ku kasance tare da mu da wani bakon in Allah ya yarda. Da wannan nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi.